Rintsin so kashi na biyu. A haka ya ci gaba da tunanin ta bashi da sukuni, kallo ɗaya zaka masa ka gane yana cikin damuwa irin sosai ɗin nan. Yanzu abin da ya fi tsaya masa a rai shine ina mafita. Yau Aisha ne a zaune ta har da kafa ɗaya kan ɗaya. Ya yi sallama a ɗakin ya zauna a ƙasa. Ta amsa a ƙasa ƙasa don ya san ba shi da masauki. Cikin sanyi ya ce, "Barka da yammaci, ƙanwati." A fiske ta ce, "Barkan ka dai." Ya yi murmushi ya ce, "Ƙanwata, kowa yana da matsayi a gurinta. A gurinki. Kina iya sauraron kowa, amma ban da Muhammad. Wani irin laifi mai girma haka?" Ƙare masa kallo ta yi ɗin sama da ƙasa, sannan ta ci gaba da aikin da take cikin rashin kulawa. Ta ce, "Oho, tambaya kake ne?" Ya ce, "Ƙanwata kenan, kina da abubuwa da dama, kina da matsaltsalu, sai dai ba kya jin magana, ba kya kuma ɗaukar shawara. Aisha, meye ne rayuwar nan ne dukanta? Komai faɗin maslaha ne, kuma komai a maslaha ya fi daɗi. Komai idan ka yi haƙuri sai ka ga wata rana ka ya zo kamar ma ba a yi ba. Amma jurewa iya yi da abubuwan nan naki yayanki ya gagara, Aisha." Cike da takaici ta ce, "Khalif Muhammad, baka da laifi, dan an ce tudu ne ka take naka ka hango ni. Ba na son na ji irin waɗannan kalaman daga bakinka, Muhammad Khalif. Raina yana matuƙar ɓaci, zuciyata tana tafasa. Ina fusata matuƙa fiye da tunaninka. Kai matsala ma idan har ka ji ana neman ta, in ka ji ana neman ta aka zo kanka, to an gama, babu wani saura kuma. Ba na son tsirfa. Zai fi kyau ka rufe mini bakinka, ka tattara naka ina ka ka koma inda ka fito, ka fara don ka fara takura mini. Shikenan. Ki haƙuri, Aisha." Jin kalmar da ta fito daga bakinsa kai tsaye ne yasa ta ɗago kanta tana kallonsa. Zai yi magana kuma ta katse shi da cewa, "Me laifin Aisha? Ina shi ina tsayuwa sanya. Neman afuwa shine abu mafi dacewa da shi, amma da Allah idan ba damuwa ki amsa mini wannan tambayar. Me yasa muke yawan faɗa da juna ni da ke a kowane lokaci? To laifin waye idan ba laifinka ba? Ko kana da wani abin cewa yanzu kuma?" Ba ni da abin cewa, Aisha, wanda ya wuce neman mafita daga Allah. Ya san Allahn da ya san da zamana, kuma ina ga hakan yake son ganina. Kin san ƙaddara kowa da irin tasa, kuma babu mai iya tsallake mata. Ni da ta tashi sai ta raba ni da mahaifiyata, haka zalika ta raba ni da mahaifina. A yanzu abin da ke sa ni fargaba shine tsoron ta raba ni da wani shashi na rayuwata. Da ido ta bi shi har ya kai a ƙarshen maganar shi, ta buɗe baki za ta yi magana ya ce, "Na ƙara dasa wani surutu, bara na baki waje kawai." Daga haka ya fice ya bata guri. Wani tattausan murmushi ne ya kubuce mata wadda bata shirya wa zuwansa ba, hasali ma bata san na menene ba. Haka kawai take jin bata gaji da ganinsa ba. Tuno da diramar da suka yi ne yasa ta ƙara sakar da murmushi, tana murmushi ta limshe idanunta. Wasu irin tunani ne suka fara faɗo mata. Tunani take kan cewa lallai an yi kutse a rayuwarta, amma duk da haka ba ta da abin cewa da ya wuce ta kai ƙara wurin Allah. Shigowar kiran Saifu ne ya katse mata tunani, ta bi wayar da kallo har ta kusan katsewa kan ta ɗauka. Wani daɗewa suka ba wani daɗewa suka yi suna wayan ba suka yi sallama, inda take ta yi katantanwa da wayar zuwa gefe ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya. A zahiri ta ce, "Kowa da kalar tasa ƙaddaran, amma ni na san tawa ƙaddaran ba mai kyau ba ce." Muryar Sayyid ce ta katse mata magana. "Anti Aisha, jima mata ce za a saka ranar auren ku ke da yaya Saifu. Wallahi za mu sha biki, ai ranar kaya 30 zan saka. Kowa burin ganin wannan ranar yake, anti." Katse shi dai da cewa, "Yayin da ni kuma fargabar zuwan wannan ranar nake." Da mamaki ya ce, "Fargaba kuma, anti?" Murmushi ta ce, "Kai yaro ne, ba lallai ka fahimci abin da ake nufi ba. Manyan mu ma ba za su fahimci irin ciwon da ke damun zuciyata ba bare kai. Ka tashi ka je waje, Allah ya mini zaɓin alkhairi. Abin da zan iya cewa kenan yanzu, ni kwata-kwata auren Saifu baya gabana." Sosai da sosai magananta suka ɗaure masa kai, ya kasa gano me take damunta. Kamar yadda ta faɗa ɗin bai fahimci komai bai tashi ya bata guri. A haka rayuwa ya ci gaba da tafiya, lokaci na ƙara tafiya. Kiran da mama ta kwala mata ne yasa ta rintse ido da ƙarfi, don rayuwanta yanzu ta tsani kira mai ƙarfi kamar tsawa. Ji ta har tsigar jikinta na tashi kamar menene, kanta na sarawa. Da sauri ta fita ta nufi ɗakin da mama take, inda ta tarar har Sayidu ya riga ya gama wani abu a zaune, kowa bakinsa har kunne.
Sororo ta tsaya cike da fargabar abin da za ta ji ne kawai sai ya kama ta ta tsoro ta zauna tare da cewa, "Gani mama." Ta ce, "Saura 'yan kwanaki bikin uwarku bayan ƙaramar sallah." Ta ce, "Wa kenan?" Mama ta ce, "Anti Laila mana." A lokacin ta washe haƙora cike da murna ta ce, "Mama, za ki je amma ko?" Ta ce, "Bikin auta guda ai dole na zan je, banda abinki ni da ƙanwata." Dariya ta yi ta ce, "To amma mama, za ki kwana ne?" Ta ce, "Idan Allah ya yarda ma kuwa." Ai murna a gun Aisha kamar menene, ba kama hannun yaro ta fara lissafin abubuwan da za ta yi a bikin. A kwana a tashi ba wuya a gurin Allah aka waye gari da azumi, rana ta 10 da azumi. Da daddare kamar daga sama suka ga Abu. Ta yi mamaki sosai har sai da ya kasa ɓoyuwa mamakinta. Khalif ma ba ƙaramin mamaki ya yi ba don bai sanar musu da cewar zai zo ba, zuwan ba zata ya musu. Ko da ya tambayi dalili sai ya ce masa gaisuwar azumi ya zo yi wa mama. Ta yi farin ciki sosai da sosai, sun yi hira sosai. Daga baya kuwa mama ta fita inda Shahid na shirin bin bayanta, Abu ya dakatar da shi da cewa, "Ƙanin ƙanwata ƙaramin kira mini Isho, kaji?" Shahid ya amsa da to. Da tsallen sai je ya gaya mata, ido a waje take kallon sa, zuciyar tana mugun bugu, kar dai mugun mafarkin da ta daɗe tana yi ne zai tabbata a yau. Ta taɓe baki ta ce, "To me zan yi masa kuma?" Shahid ya ce, "A in kika je za ki je ai." Ba dan taso ba ta nufi ɗakin da murguɗe murguɗen da take yi na baki. Daga hanyar ƙofa ta zauna ta ce, "Gani ya Abu." Fuskarsa da murmushi ya ce, "Ishu, ba dai wai har kin gaji da gani na ba, daga zuwa biyu har an fara gajiya da ni nan?" Dariya ta yi ta ce, "Ko kaɗan ba haka ba ne." Ya sauƙi ajiyar zuciya kafin ya ce, "Na ga daga gaisuwa ko ta kaina baki ƙara bi ba, ko dai ni ɗin ma na zamo Jose ne?" Ta ce, "Malam, wallahi a'a, na ga kuna hira ne da mama, kuma kaga ba zan zo na saka muku baki ba, hiran manya kuke yi na yaushe gamo." Jinjina mata kai ya ce, "Lallai ƙanwata kin yi hankali, yanzu ni ma fa tafiya zan yi." Ta ce, "Wai tun yanzu har za ka tafi, ba za ka bari sai an jima ba?" Ya ce, "Ƙauyenmu da nisa Ishu, kuma dare zai minto, Allah ya tsare, amin." Shiru ce ta biyo bayan har zuwa wani lokaci ya saci kallonta da murmushi ya ce, "Ishu." Ta kalle sa ta amsa da na'am. Ya ci gaba da cewa, "Yaushe za ki cika min alkawarin da kika ɗauka mini?" Zaro ido ta yi tare da cewa, "Wani alkawari ne kuma na yi maka ne yar na?" Ya yi dariya ya ce, "Ba wani abin tashin hankali ba ne ba, alkawarin da kika yi na zama da ni ne idan zan yi aure." Ido ta ƙara gwalalo masa a razane, bakinta har motsi yake saboda son ta yi magana, amma kallon da yake mata ne yasa ta kasa furta komai. Girgiza kai take yi domin kuwa kwata-kwata bata fahimci inda jirgin sa ya sauka ba. Lallai kam. Murmushi ya sakar mata karo na gaba kafin ya ce, "Ina nufin lokacin da kike yarinya kin yi min alkawarin zama a gidana idan na yi aure." Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Laya Abu, ai yanzu na riga na girma ni ma." Ya ce, "Haka ne fa, na yi ƙoƙarin tuno miki ne, na san dai baki manta ba aiko." Ta ce, "Ai kuwa na manta kam." Ya murmushi ya tashi yana cewa, "To ni zan wuce Ishu, sai wani lokaci ko?" Kai ta gyaɗa masa domin kuwa ya bar ta cikin ruɗani. Ai kuwa a inda ya tafi ya bar ta a nan ta zauna tana ta tufka da warwara. Lokacin da ya koma gida shirin kwanciya ya, amma bacci ya gagare shi. Tunani ne fal a zuciyarsa da tunanin nan, tunanin wa yake da shi wadda zai fara sanin sirrin zuciyarsa? Ba shi da mahaifiya, mahaifinsu bai damu da su ba, waye zai jibanci lamarinsa? Tabbas yana son ya zayyana abin da ke zuciyarsa ga mafi kusanci a gare shi, to sai dai ya rasa wa zai tunkara a duniyan nan. Ɗan uwa ɗaya gare shi, wato Khalif, to sai dai baya jin zai iya furta masa wannan babbar magana. Yana matuƙar tsoron abin da Khalif zai faɗa a lokacin da ya sanar masa. Haka kawai yake ji kamar ɗan uwansa ma ya faɗa a rintsin so kamar yadda shi ma ya kasance. A yanzu ne yake ƙara tabbatar wa kansa shi ɗin maraya ne wadda ya rashin wani babban jigo na rayuwarsa, ya rasa mahaifiya. Mahaifiya ita ce wadda ko bai faɗa mata ba za ta fahimci yana da damuwa. Alƙalanci za ta yi a tsakaninsa da ɗan uwansa. Mahaifiyarsu ta rasu, gashi mahaifinsu guda ɗaya, wai mahaifinsu ba ɗaya ba ne, kowa da nashi mahaifin. To ya kenan? Idan kuwa hakan ne, tabbas sun faɗa a garari shi da ɗan uwansa Khalif. Ya tabbatar da mahaifiyarsu na raye da komai zai zo musu da sauƙi. Kuka ne mai tsanani ya ƙwace masa. Yau dai ga maza na rizgar kuka kamar ƙaramin yaro. Lallai rayuwa duniya mai yayi. Bayan wahalhalun da ya sha na rayuwa ya girma, ga wata baƙar ƙaddara da ta faɗo masa. A haka ya yi ta kuka ba mai rarrashinsa, ba wanda ya san ma yana yi bare ya rarrashe shi.
Tana zaune tana karatun Alƙur'ani mai girma, wayanta ya ruri, ta ɗauka ta zuba mata ido har na murmushi, ta ɗauka ta ƙara a kunne game da cewa, "Hello Roka, hello Roka." A ɗaya ɓangaren ta ce, "Ya garin ne Aisha, Aishan yaya Khalif?" Murmushi kawai ta yi ta ce, "Lafiya wallahi." Roka ta ce, "Ke fa shegiya ce, saura kaɗan bikin Anti Laila, na kusa zuwa garin Kano." "Wayyo Allah, da gaske kike? Idan na tuna tun ji nake kamar na mutu dan daɗi." Dariya Aisha ta yi sannan ta ce, "Ai kafar yawo kam dai ya samu, a sha biki dai kawai." Roka ta ɗan yi sanyi da murnar da take sannan ta ce, "Ba wasa ba fa Aisha, farin ciki nake ji, kuma kar ki zata fa wai saboda bikin nake murna, dan zan haɗu da ya Abu ne kawai. Domin ya Abu shine farin ciki na, ina matuƙar son sa ba kaɗan ba, soyayyar da ba ya macen da za ta iya yi masa shi a duniyan nan." Laƙwas Aisha ta yi, jikinta ya yi mugun sanyi sosai sosai, tausayin Roka ne ya danne mata zuciyarta da wani karsashinta. Jin shiru ne ya sa Roka ta ce, "Lafiya kike kuwa?" Da ƙarfin hali ta yi murmushi mai sauti haɗe da cewa, "Lafiya mana, ke dai ki bari kawai, na san bikin zai yi daɗi. Allah dai ya kai mu lokacin." Ta ce, "Amin yar uwa, sai mun yi waya." Daga haka suka yi sallama, ta bi wayar da kallo da sanyin jiki. Ita ma Roka mamakin sanyin da ta ji Aisha ta yi ne, don kuwa ta saba da kwarara mata gwiwa kai akan abu, amma yau dai duk babu wannan. Khalif Muhammad yana zaune ya haɗa kai da gwiwa, zuciyarsa na tuƙuƙin ƙuna da ɗaci. Ya ɗan kwashi lokaci a haka kafin ya ɗago idonsa da suka canza suka yi ja, ya kalli wani guri guda da alamun wani abu yake son tunowa ko menene. Jefi jefi yakan haɗi wani mugun yawo. Girgiza kanshi ya tare da cewa, "Aisha, ina cikin ƙuncin rayuwa a ta dalilinki. Menene yasa kika daina sona a lokacin da sanki ya mini mugun kamu? Me yasa zaki nisantar da ni lokacin da nake matuƙar begen ki? Ke ce bugun numfashi na. Aisha, baki san san da nake miki ba ne, ni na san ina son ki so na haƙiƙa, so san da zai tarwatsa rayuwata. Zuciyata a ƙuntace take, ta kasa bayyanar miki da abin da ke cikinta. Aisha, na kasa faɗa miki cewar son ki nake, gashi lokaci yayi na ya ƙare. Ina zan iya gaya miki ko zan ji sanyi a raina? Wataran watan wata rana zaki auri wani ba ni ba. Aisha, Aisha ta, ba zan iya jura ba, ya zama wajibi na nesanta ganina da ke. Ba zan iya jurar ganin ranar da zaki auri wani na ba, Aisha." Ƙasa ƙasa maganarsa yake yin ta saboda zazzafar ƙwallon da ta zubo masa. "Allah sarki ummina, na rasa ki, na rasa mahaifina, gashi Aisha za ta gagare ni, na zamo ba ni da wani amfani idan babu jigo a gare ni. Na san da kina nan da rayuwar za ta yi min sauƙi, koyaushe ina cikin tsanani ba kaɗan ba ummina, yaushe zan daina kuka rashi?" Abin da zuciyarsa take tunatar da shi kenan. A ɓangaren Jose kuwa, jin motsin Umma ne yasa ya yi saurin soke wayar a aljihunsa ya fara zare ido. Kallo ɗaya zaka mishi ka san ba shi da gaskiya. Murmushi ta yi na irin na manya sannan ta ce, "Wayata, dama na shigo ɗauka ne, ka ganta?" Ya shafi kansa zuwa ƙeya tare da fara inda inda, hannu ta miƙa masa tare da cewa, "Ba ni gata, ba ni idan ka ganta." Da inda inda ya ce, "Ai tana nan, gata ma a aljihuna ai." Ya yi magana haɗi da zura hannu a aljihu ya ciro miƙo mata. Ta kalli wayar ta kalle shi kanta sai, "Me kake mini da wayata?" "Umma, hotona nake kalla." Ta yi murmushi tare da cewa, "Hotuna kake kalla ko kuma hoto? Ba yau ne farko ba fa, hala babu hotona a cikin wayarka." In ƙasa ya yi da kai yana muimui da baki, da alamun magana mai ƙarfi ne a bakinsa, ya rasa ta yadda zai furta ta. Zama a gefen gadonta ta yi sannan ta ce, "Aisha ‘yar ƙanwata ce da muke uwa ɗaya uba ɗaya. Yanayin tsayuwar hoton ne ya burge ka ko kuma ita?" Zaram yayi ya kalle ta, domin kuwa ta soso inda ke masa ƙaiƙayi ba kaɗan ba. Da sauri ya zauna gefen ta ya ce, "Umma, maganar gaskiya umma ta, ba zan ɓoye miki ba sirrin zuciyata. Wallahi na daɗe da son yarinyar nan taki, sai dai bana jin za ta so ni domin na ga kamar ta fiye girman kai. Wallahi kuwa umma, mugun mahaukacin so nake mata. Tabbas idan har ban same ta ba zan susuce don ba ta so na. In ba ta so na." Da ido umma ta bi shi har wani lokaci ta sauke ajiyar zuciya tare da ambaton sunan Allah buwayi. Sai da ta limshe ido sannan ta buɗe ta ce, "Jose, Aisha ba ta da girman kai, sai dai miskilanci ne, kuma miskilanci ne ya gamu da miskilanci, shi yasa karon naku ya ƙi yin kyau. Amma ba ta da girman kai, sai dai tana da nauyin baki, baka taɓa janta da magana ba ne.
Baka bata fuska ba ne, da za ka ga rashin girman kan nata. Hakan yasa ba a so a yanke wa mutum hukunci ba a san shi ba. Abin da zuciyarka take gaya maka ba gaskiya ba ne, kuma ban yarda ba. Kafin ta ƙarisa abin da take son faɗa ya katse ta da sauri, ya riƙo hannunta game da ɗora kanshi, game da ɗora hannunta a ƙirjinsa daidai ƙahon zuciyarsa. Cikin wata irin sabautacciyar murya ya ce, "Umma, ke kika haife ni, mahaifiyata ce ke. Ba zan taɓa yafe wa kaina ba idan na faɗi maganar da ke ce wadda za ki fara ƙaryatawa. Na rantse da darajar Allah, kai, na rantse da girman Allah, Ubangijin da ya dasa zuciyar da take bugawa a ƙirjina. Ina son Aisha fiye da kaina. Umma, idan kika ƙaryata zance na, ta yaya Aisha za ta yarda da cewar ni ma da gaske ina son ta? Ki yarda da ni, ki gaskata zance na, Umma. In kika yarda da ni kika gaskata zance na, to za ki bani gudumawa irin na son da nake wa Aisha." Rungumar shi kawai ta yi haɗi da bugun bayan ɗan nata yadda ya birkice mata lokaci guda. Sai da ya yi sanyi sannan ta ce, "Jose, ba zan taɓa ƙaryata ƙaunar da kake wa Aisha ba, don ni shaida ce. Ba wannan ne kawai haka ba, ba da shi na yarda ba. Da girman kan da kace tana da shi ne ban yarda ba. Tabbas na gaskatar da cewa kana son ta, kuma koyaushe ina maka addu'ar farin ciki a rayuwarka tare da alkhairi kan komai. Ka dawo nutsuwarka, Jose. Aisha ba ta shiga sabgar wadda bai shiga tata ba. Haka zalika tana jan mutuncinta saboda gudun wulakanci, amma tana da matuƙar mutunci ga duk wanda yake mutunta ta. Kai ma ka jarraba ka gani, kuma zancen za ka ce mahaifiyarka ta gaya maka gaskiya a wannan maganar, kuma hakan sirri ne wadda ba kowa yake samun hakan ba. Allah sarki mai uwa ɗan gata. Allah ka raba mu da iyayenmu lafiya, ka sanya su a mafificiyar makoma, ka saka musu da mafificiyar alkhairi, ka kare su da sharrin mai sharri, ka sanya su cikin ni'imantattu kuma ‘yantattun bayinka. Allah ya wanzar da haske a rayuwarsu. Ba don mu ba, ba don wayonmu ko kuma iyawarmu ba, don albarkacin shugabanmu, annabinmu, jagaba Muhammadu Rasulullah. Allah ka musu jagora, ka wanzar da haske a tattare da su duk inda suke, wanda suka rasa nasu kuma Allah ka ji kansu, ka wadata su da rahama. Amin ya Allah. Wannan addu'ar ba ni kaɗai ba, har da duk masoyana baki ɗaya, da duk kuma wanda ya amsa da amin. Allah ya ba mu ikon kyautata wa iyayenmu. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke ya ce, "Na gode sosai Umma, Allah ya ji kan mahaifa." Ta amsa da amin haɗi da ture shi daga jikinta tare da cewa, "Allah ɗaga ni ƙatoto da kai, kana son karya min ƙafata. Wai Jose, ina ma kunyar nan taka take ne kan?" Da sauri ya rungume ummar nashi tare da cewa, "Dan Allah Umma, ki bar wannan magana." Murmushi ta haɗi da cewa, "Fatan nasara Yusufa na, Allah ya ma jagora Yusufulli gajin nan ne." Sosai da sosai Jose ya ji daɗin ƙwarin gwiwar da ya samu daga mahaifiyarsa, don haka ya sha ɗan baya gyara ɗamarar tunkarar guguwar da ke gabansa. A ɓangaren Abu kuwa, yanzu ba shi da isasshen lokacin da zai iya zuwa gidansu Aisha, gashi ko kowace sa'a tunaninta da kewarta ƙara zuwa gare shi suke, don haka yanke shawarar neman lambarta. A yanzu tunaninsa ɗaya, wa zai ba shi lambarta, a gurin wa zai samu? Ko dai ya nemi Roka ta bashi ne? Anya kuwa idan ya yi haka ya yi adalci? Shin idan ya tambayi Khalif Muhammad ta wace fuska zai fahimce shi? To ku bashi shawara masu sauraro, ni dai bana da ta cewa. Ya daɗe yana neman lambar amma bai samu ba, duk wanda yake tunani zai samu a gurinsa babu, har sai da ya yi wata 'yar rama, sai daga baya ya sallama. Wayar sai ɗauka ya tura wa Khalif kira, sai da ta kusa tsinkewa ya ɗauka, a tare suka yi sallama kafin Khalif ya amsa. Abu ya ce, "Ya gida?" Murya a cunkushe ya ce, "Lafiya lau broda." Shiru ne ta biyo baya inda yake tunanin yadda zai shawo kansa da sauƙi, inda ya tsinci kansa da lafta masa ƙarya. "Hajji sai take son yin magana da mama, kuma na neme ta ban same ta ba, ka turo min lambar Ishu mana." To fa. Shiru Khalif ya yi na wani lokaci kafin ya ce, "Ok, bara kawai idan na koma gidan zan kira ka. Idan kuma sauri ake sai a ta zaman jiran ka kenan, ka turo mini da Allah, ai na san da hakan na ce ka turo mini." Ba da ransa ya so bai amsa da, "To shikenan, ba damuwa, zan turo maka ita yanzu. Amma ba ta so a dinga rabawa mutane lambar ta ne, shi yasa. Na ji kamar ranka ya ɓaci, ka yi haƙuri don Allah."
Boyayyar ajiyar zuciya Abu ya sauke tare da rintsa idonsa. Har ga Allah yana tausayin ɗan uwansa, sai dai shi ma abin ya fi ƙarfinsa ne. "Ina jira kawai," ya ce masa ya kashe waya. Hakan ya sa ni ma na rufe nawa babin, sai mun haɗu kashi na gaba.